Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da VS News Hausa. Fasinjoji 21, ciki har da jariri, 'yan bindiga suka ƙona a wata motar fasinjoji a Sokoto. Mai sauraro, kada ka manta, labarin kai tsaye na zuwa muku ne daga www.psnews.com.ng. Za ku iya ziyartar shafukanmu na sada zumunta.
A sa can, akwai wuri can haka.
Akwai wuri.
Assalamu alaikum. Ranka dai. Eh.
To a fara sanan ne.
A ƙara nan, a ƙara nan, a ƙara nan.
Rundunar 'yan sandan jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya ta ce aƙalla mutum 21 ne wasu 'yan bindiga suka ƙona a wata motar fasinjoji lokacin da suka yi musu kwanton ɓauna. Ta bayyana hakan ne a wata hira da BBC Hausa ta yi da ita a ranar Laraba. Sai dai wasu 'yan uwan fasinjojin sun ce mutanen da 'yan bindiga suka ƙona sun kai mutum 42. Rahotanni sun ce fasinjojin sun fito ne daga ƙaramar hukumar Sabon Birni da ke jihar domin yin ƙaura zuwa wasu yankunan Najeriya saboda ta'azzarar da hare-haren da 'yan bindiga suke yi. Wasu shaidu sun ce wa BBC lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 9 na safiyar ranar Litinin, sai dai ba a samu labarin ba saboda wurin suna da matsalar sadarwa. Tuni dai aka yi jana'izar mamatan, inji shaidun. Abin da 'yan sandan suka ce. Wato kakakin rundunar 'yan sandan jihar, Sanusi Abubakar, ya ce mutum 19 ne suka mutu nan take, yayin da mutum biyu suka mutu a asibiti. Ya ƙara da cewa wasu daga cikin waɗanda suka jikkata suna asibiti an yi musu magani. Motar ɗauke da fasinjojin ta tashi daga Sabon Birni ta yi tafiyar da bai fi kilomita 6 ba zuwa ƙauyen Gidan Bawa, inda wannan masifa ta afkawa motar. Kamar yadda waɗanda suka yi aikin ceto suka bayyana wa BBC. Wani ganau ya gaya wa BBC cewa lokacin da abin ya faru ina Sabon Birni aka kira ni aka shaida min daga cikin matafiyan ma har da wani ƙanin mahaifiyata da matarsa da 'ya'yansa huɗu. Cikin 'ya'yan Allah ya yi wa biyu rasuwa lokacin da muka isa wajen. Mun je mun iske mutane sun mutu kuma aƙalla mun ƙirga gawarwakinsu sun kai 25, inji shi. Ya ƙara da cewa akwai tsirarun mutane daga cikinsu da suka tsira. Shi ma wani shaidan ya buƙaci a sakaye sunansa ya ce mutane 45 ne a cikin motar amma bakwai ne suka tsira da rayukansu. Su ma a yanzu haka suna cikin halin ha'ula'i. Babu maganar ma ka ga gawa a kammale, sai dai muka dinga haɗa ƙafafuwa da hannaye daban-daban aka yi musu jana'iza tare. Ya ce yana tsaye a tasha ma lokacin da motar ta tashi, 'yan union ne ma na tashar suka gaya mana adadin mutanen da motar ta tashi da su, a cewarsa. Yankin arewa maso yammacin Najeriya na ɗaya daga cikin yankunan da suka fi fama da matsalar tsaro a Najeriya, sai dai ba a cika samun labarin ƙona mutane ba. Ƙarshen labarin kenan da ya zo muku daga www.psnews.com.ng. Za ku iya ziyartar shafukanmu na sada zumunta.
Idan a YouTube kake kallo, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribing. Idan kuma a Facebook kake kallo, ka yi ƙoƙari ka danna mana following domin kasancewa tare da mu.